Ministan Ayyuka Sanata David Umahi ya dai zo jihar Zamfara ne domin duba aikin mayar da hanyar nan da ta tashi daga Zaria zuwa Gusau ta zarce Sokoto tagwaye da gwamnatin tarayya ta bada kwangilar aiwatarwa. Ministan tare da rakiyar tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma yanzu haka shugaban kwamitin gidaje na majalisar dattawa Sanata Aminu Waziri Tambuwal sun dai ziyarci gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Ministan ya jinjina wa gwamnan bisa namijin ƙoƙarinsa a fagen ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari cikin watanni 9 kacal, tare da yin kira gare shi da kada ya ƙasa a gwiwa ta wannan haujin. Sanata Umahi, wanda ya ce ya gamsu da irin karramawar da aka yi masa shi da 'yan tawagarsa, ya isar da saƙon shugaba Tinubu ga gwamnan cewa gwamnatin tarayya a shirye take ta ci gaba da yin aiki tare da gwamnatin jihar Zamfara domin magance matsalar tsaro da kuma samar da ayyukan ci gaba ga al'umma ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Ministan ya kuma nemi agajin gwamnatin jihar Zamfara ta wajen biyan diyya ga wasu al'ummomi da aikin hanyar Talata Mafara zuwa Sheme ya shafi kadarorinsu. Da yake mayar da jawabi, gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa ministan bisa ƙoƙarinsa na zagayen ayyukan da gwamnatin tarayya ta bayar don ganin haƙiƙanin halin da suke ciki, yana mai ba da tabbacin samun haɗin kan gwamnatin jihar Zamfara don samun nasarar aiwatar da wannan muhimmin aiki.
Mu a wajenmu abun farin ciki ne, abun godiya ne, kuma muna ma gwamnatin tarayya godiya bisa wannan ƙuduri da suka yi na gyara wannan titina namu, don shi ne zai kawo mana sauƙi a wannan yanki namu insha Allah.
Gwamnan Tosiri ya nemi agajin gwamnatin tarayya wajen aiwatar da aikin hanyar nan da ta tashi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau. Jamilu Ibrahim Gusau.